المصطفى الأمجد، الرسول المسدد، العبد المؤيد، المحمود الأحمد، أبو القاسم محمد. اللهم صل على دليل إليك في ليل الأليل، والماسك من أسبابك بحبل الشرف الأدولي، والناس الحسب في ذروة الكاهل الآبلي، والثابت القدم على زهالي بها في زمن الأول، وعلى آله الأخيار المصطفين الأبرار، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah maraukin sarki wanda a cikin rahamarsa ya kawo mu daidai wannan lokaci wanda aka shirya ɗan ƙaramin taro don a tunatar da juna dangane da abin da ya shafi haihuwa, wulada na Imamul Hujja ajjalallahu farajahu sharif sahibu zaman. Kuma alhaƙiƙa, kamar yadda ni nake kallon al'amarin, to gaskiyar magana babu lokaci wadatacce wanda zai zama an faifaye da bayani dangane da ma'abocin zamani, Imamul Hujja Al-Mahadi ajjalallahu farajahu sharif, tunda yake magana a kansa kamar magana akan iyayensa ne ausiya'u, kamar magana akan manzon Allah ne, kamar magana akan sauran ausiya'u ne. Magana a kansa tana da ɓangarori da janibobi da yawan gaske, wanda kowanne ka ɗauka a janibobin ɓangarensa, to babu shakka magana ce mai zurfin gaske. Alal misali, idan ka tashi magana akan wuladansa, to babu shakka magana ce mai zurfi, yanda aka haife shi tun farko ma, yanda mahaifinsa ya haɗu da mahaifiyarsa ita Sayyida Narjisa suka haɗu. Tarihi ne mai tsawon gaske wanda abin da zai fishe mu kawai shine a koma littattafan tarihi, za a ga yanda aka kawo tarihin a auren shi Imam Hassan al-Askari mahaifinsa da kuma auren da ita Sayyida Narjisa, yanda suka yi aure, yanda ma suka haɗu tun farko, sannan kuma ya aure ta, da kuma yanda aka haife shi. Haka zalika kuma idan ka ɗauko tarihin rayuwarsa, to shi ma zance ne mai tsawo. Haka kuma in ka ɗauko tarihin abin da ya shafi gaibarsa, tunda duk duniya ta yi shaida cewa ya shiga gaiba. Ma'anar gaiba kuma ya ɓuya daga idandunan mutane waɗansu daga ciki, amma daga cikin bayin Allah akwai wanda suke jinsa, suke ganinsa har yau har kwanan gobe. Sannan kuma akwai batu a dangane da abin da ya shafi tsawon rayuwa dangane da gaibar da ya shiga tsawon lokaci, yau shekara 1000 da 'yan kai. Shi ma akwai maganganu wanda malaman tarihi suka ambata, har ma sun kawo mu'ammarin malamai, wato bayan Allah na gargaru wanda Allah maɗaukin sarki ya ba su tsawon rayuwa kafin shi Imamul Hujja alayhi salam. Alal misali, an ba da tarihin Annabi Khidir wanda ya haɗu da Annabi Musa alayhi salam, kuma tarihi ya tabbata cewa har yau Annabi Khidir yana nan a raye. Haka zalika kuma an tabbatar da tarihin rayuwar Annabi Isa alaihi salam, tunda Alƙur'ani bai ba mu labarin cewa Annabi Isa ya rasu ba. Saboda haka malaman tarihi suka ce Annabi Isa alaihi salam, tunda Allah ya ɗauke shi zuwa sama, to tabbas yana nan a raye. Haka zalika kuma akwai bayan Allah daban-daban wanda Allah ya ba su tsawon rai har izuwa wannan lokacin namu, tun lokacin farko shekara 1000 da 'yan kai, to suna nan a raye. Illa iyaka a Allah subhanahu wata'ala cikin hikimarsa ya ɓoye su daga barin idanuwa, saboda haka waɗansu bayan Allah suna gamuwa da su. Daga cikin wanda suke gamuwa da Imamul Hujja ajalallahu farajahu sharif An bayar da tarihin wani malami, malamin Shehu Ɗan Fodiyo, Allah maɗaukakin sarki ya rahamshe shi, ana ce masa Hassanul Iraki, wanda ya baiwa Shehu Ɗan Fodiyo labari cewa ya taɓa gamuwa da Imamul Hujja a Jalala Farajo Sharif. Wata rana shi Hassanul Iraki wani yaro ne ma'abocin farauta wanda yake yawo da kare yana zuwa daji yana farauta. To kwatsam wata rana ya dawo daga farauta, sai ya wuce ta wani masallaci a Iraki, ana karatu a cikin masallacin. To ko da ya ratsa, sai ya ji malamin da yake karatun yana magana dangane da Imamul Hujja, yana magana dangane da Imamul Mahadi. To sai ji ransa ta sawwala masa cewa yana so ya haɗu da wannan mutumin da wannan malamin yake magana a kansa. So da haka sai ya watsar da sha'anin farauta, ya koma masallaci, ya je ya dinga ibada, yana roƙon Allah ya nuna masa wannan bawan Allah wanda malamin nan yake karantar da magana dangane da shi. To yalai kuwa aka ce bayan shekara guda yana wannan addu'o'i, ran nan kawai yana zaune a masallaci sai ya ji an taɓa shi ta bayansa. Sai aka ce, "Bawan Allah, addu'arka ta karɓu, ni ne mahadin da kake nema." Sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai ya waiwayo ya ce masa, "Yanzu me kake so a yi?" Sai ya ce, "To idan da gaske kai ne mahadi, to mu tafi da kai gidanmu." Sai Imam Mahadi ya ce masa, "Da sharaɗi, idan mun je za ka samu ɗaki wanda ba kowa daga ni sai kai, sannan kuma za ka yi shiru, ba za ka gaya wa kowa ba." Ya ce ya yarda. Suka tafi gidansu. Wani ƙaulin aka ce sun kwana 7 cur tare da Imamul Hujja da Hassan al-Iraqi, yana gaya masa abubuwa daban-daban daban-daban. Daga bisani kuma suka yi sallama suka rabu. Haka zalika kuma ya zo a cikin wato bayanai da tarihi cewa shi wannan ban Allah Imamul Mahadi har yau waɗansu suna ganin sa ta mafarki, wasu kai tsaye, wasu a sarari. Sannan kuma yakan je ma waɗansu wurare inda ake raya lamuransu, kamar irin waɗannan tarurrukan da irin makarantu da ake karantar da ilimin gidansu, yakan warware waɗansu matsaloli wanda ake ‘yan uwa ake fama da su, ko a samu wata matsala a kasa warware ta, ko kuma abin da ya kama da haka. Alal misali, an taɓa samun wata mas'ala a Kaduna. To wannan matsalar tana da wahalan warwarewa. Wani bawan Allah ne Kirista ya musulunta. To da ya musulunta yana da mata 10. To kuma sai ya musulunta. Ko da ya musulunta, kafin a gaya masa yadda zai yi da matansa 10, sai ya rasu. To ko da ya rasu, sai fa aka ruɗe, aka rasa to ya za a yi da rabon gado, kaza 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 kaza. Duk malaman Kaduna aka shafa, babu wani malami ɗaya tal wanda ya iya bada wannan amsa ɗin. To shikenan, wani zagayo ya ba su labari, ya ce ku tafi Zaria, amsar tambayar ku tana Zaria. Ko ba a lura ba? Muhammad wa Ali Muhammad. To ko da aka zo Zaria aka ce sai hafizahullah suna zaman yamma, wannan bawan Allah ya zo da wannan tambaya, ya ce gafata malam, gashi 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 abin da ake ciki. Gata malam Maulan Musaid Ibrahim Zakzaki yana kashin gide, sai ya tashi zaune ya murmushi. Ice to ai wannan wani abu ne mai sauƙi. Ice wannan matsala ai mai sauƙi ce. Ice abin da za a yi kawai, wato ƙuri'a za a yi. Sai a yi ƙuri'a dangane da waɗannan matan nasa guda 10. Ya ce tunda yake a musulunci mata huɗu ake aure, to sai a rubuta takardu guda huɗu, sai a sa matar aure, matar aure, matar aure guda huɗu. Sauran takardu shidan kuma ko a rubuta ba aure ko kuma a batta ma haka ba a rubuta komai ba. Sai a yamutsa takardun, sai su wannan matan sai su zo su yi layi. Idan suka yi layi sai a ce kowace ta ɗau takarda ɗaya. Wacce ta ɗau matar aure sai ta koma can ta tsaya. Wacce ta ɗau ba aure ko kuma ba komai sai ta koma can ta tsaya. Kaga labudda mata huɗu ne za su ɗauki mata aure. To shikenan, idan mata huɗu suka ɗau wannan takarda suka koma gefe, to waɗannan mata huɗu su za a raba wa gadon wannan bawan Allah. Su kuma sauran shidan Tunda shi musulunci ya saba da tausayi da adalci, to sai a je a samu dukiyar, sai a yi musu ihsani, sai a ce to ku sauka lafiya, Allah ya ji kan mijinku. To kaga wannan mas'alar in ka laluba a littattafan fiqhu a ina zaka ganta? Saboda haka shi wannan ban Allah yana zuwa wurare ire-iren namu yana warware mana matsalolin da muke ciki na rayuwa. Wani lokacin ma ba za ma wanda ma ya zo ya warware matsalar ba za ka gane ma shi ne ya zo ya warware ta ba. Don wani abin za ka ji an kimsa maka shi a cikin tunaninka ne kawai. Shi kenan sai ka yi amfani kuma ka ji ka gamsu, ka sami yaƙini, kuma ba kowa ne ya gaya maka ba. Wani lokaci kuma shi kai tsaye ne zai zo a siffar wani mutum sai ya ce ai kaza da kaza za ku yi, sai shi kenan magana ta ƙare. Ba sai ya ce muku ni ne wane ba. To ala ayyata hal akwai ire-iren waɗannan zantuttuka. Saboda haka nan haka zalika kuma akwai wato kenan abin da ya shafi ɓangaren alamatu zuhur, alamomin bayyanarsa. Akwai wani bawan Allah mai rubutu ya kawo alamomi kaman wajen 45 wanda suke alamomi ne na bayyanar Imamul Hujja alaihi salatu wassalam. Daga cikin manya-manyan alamomin, to babu shakka wanda ya karanta wannan littafin to yanzu ya soma ganin irin waɗannan alamomin. Daga cikin manya-manyan alamomin akwai abin da ake ce masa jar mutuwa da kuma faran mutuwa. Sai an samu jar mutuwa da kuma faran mutuwa sannan zai bayyana. Daga cikin abin da ake nufi da jar mutuwa shine za a samu kashe-kashe da zubar jini marar na fita hankali a doron wannan ƙasar, wanda kuma su azzaluman mahukunta idan ka dubi yanayinsu da rayuwar da suke fama da ita a ciki a yau, to kai da gani ka san hanyar da suka kama kenan. Duk mai hankali mai tunani to ya san inda suka dosa kenan. Sannan kuma akwai abin da ake ce masa faran mutuwa, shine abin da ya shafi annoba da mace-mace ta hanyar cututtuka da irin su guda da amai da abin nan irin abin nan ambaliyar ruwa da irin su girgizar ƙasa, gashi nan muna gani ina ta faruwa. Bayan wannan, a cikin alamomin zuhur ɗin akwai wani safiyani wanda zai bayyana, wanda zai zo yi da'awa a bishi. Akwai wani wuri da ake ce masa Baida a ƙasar Saudiya, a nan zai je da rundunarsa wajen mutum 3,000 za su yaƙi Imamul Hujja. To shikenan sai a kisfansar da su a nan. Akwai dai alamomi da ikawo daban-daban daban. Daga cikin alamomin akwai cewa ilimin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ɓace wa al'umman nan, to sai ya bayyana, ya shiga gida-gida, lungu-lungu, saƙo-saƙo. Dole ko baka so sai ka ji ɗuriyar ilimin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ilimin gidansa kuma ba wani abu ba ne, shine ilimin da Shi'ata Ali bin Abi Dalibi shine ilimin da suka koyar. Wannan wanda yanzu nan Malam Uzairi ke cewa ana ɗan duba wani ɗan matsaloli, to ba komai ba ne, ilimin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake koyarwa. Kuma duk wanda Allah ya yi masa baiwa da samun wani rabo daga cikin ilimin waɗannan ilimin gidan, to babu shakka zai samu cewa al'amarin wane mutane. Alal misali, akwai wata baiwa Allah, ita mijinta ɗan izala ne, ita ma 'yar izala ce. To shikenan kullum tana kallon tashar nan ta abin nan, na manta tashar nan ta Sunna ko Sunna TV, ba Alwilaya ba, Sunna TV. To kullum idan aka kunna, idan mijinta ya fita, to ita kuma sai ta kamo Alwilaya TV, sai ta saurari program da ake a Alwilaya TV. Idan ya shigo ya same ta, sai ya sa hannu sai ya kashe TV, sai ya rabu da ita. Tun ana haka, tun ana haka, har ya gaji ya ce, wai ke me kike ji ne a wannan tashar? Kullum na zo in samu kina kunna wannan tashar. Sai ta ce, da za ka yi haƙuri ka saurari abin da suke faɗa, da ka ga abin da nake ji. Sai ice ai ba zai yiwu ba. Sai ta ce, to abin da nake ji a wannan tashar, da can kafin na san Alwilaya TV, ta ce kamar mutum ne a bashi tuwo miyar kuka, ba gishiri, ba daddawa, ba magi, ya dinga ci, kaka kamar tuwon 'yan firzin kenan.
To yana cikin cin wannan tuwon, ita ce sai kuma ana haka kawai sai aka kawo masa wani haɗaɗɗen girki da magi da gishiri da naman kaza da daɗi. Yana aka kawo masa, aka ce, "Ajiye wannan ka dinga cin wannan." Ta ce, "Ya za ka kwatanta tsakanin daɗin wannan abincin da wancan?" So da haka sai dai aƙalla dai ya tattara ya shiru ya rabu da ita. To amma kama kama ana nan ana nan, shi ma sai da ya koma ya soma sauraron wannan Wilaya TV. Saboda me? Saboda ilimin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake yaɗawa a ciki. Masail ne la tu'addu wa la tuhsa, abin da ya shafi karatuttuka, abin da ya shafi fiqhu, da abin da ya shafi ilimin tauhidi, ilimin aƙida, sanin Allah, wanda Maulana Sayyid Zakzaki hafizahullah yana faɗa, ya ce inda duniya za ta yi wa manzon Allah adalci ta musulunci, duniyar musulunci da za ta yi wa manzon Allah adalci, to da a gurin Imam Ali bin Abi Ɗalibi za a karɓi ilimin tauhidi, ba a gurin wani ba. A gunsu za a karɓa. Ka gani? Saboda shi ne ya karantar, ya fassara tauhidin manzon Allah, tauhidin Allah subhanahu wataala, inda a cikin tauhidin yake cewa awwalud dini ma'arifatuhu wa kamalu ma'arifatuhu ikhlasu lahu wa kamalul ikhlasu lahu nafayus sifati anhu li shahadatu kulli sifatin annaha ghairul mawsuf wa shahadatu kulli mawsuf annahu ghairu sifa, faman wasafahu subhanahu faqad qaranahu, wa man qaranahu faqad sanahu, wa man sanahu faqad jazza'ahu, wa man jazza'ahu faqad jahilahu, har izuwa ƙarshen huɗubar Imam Ali alayhi salam. Ka gani? To, wannan ta ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren alamatu zuhur kenan. To suna nan da yawa, littattafa ne. Idan mutum ya koma application na waya, akwai wani application da ake ce masa Maktaba Mahadawiya. In ka duba a cikin Play Store za ka gan shi. Duk da yake dai na ɗan dudduba kwanan nan ban gan shi ba, amma dai yana nan. Wajen littafi 83 ne wanda ya kawo magana akan Imamul Hujja, duk cika su gaba ɗaya akan maganar Imamul Mahadi yi magana. Wani alamatu zuhur, wani kaza, wani irin me ya kamata mutum ya yi na tanadin bayyanarsa, da irin addu'o'i da ake yi na bayyanarsa, da kasancewa cikin rundunarsa, da ziyararsa, da sauransu da sauransu. Haka zalika kuma idan muka koma abin da ya shafi waɗansu addinai wanda ba na musulunci ba, to su ma za ka samu cewa idan ka bibiyi ma'abota wannan addinan, za ka samu in ma dai a fakaice, in ma kai tsaye, suna jiran wani mutum wanda yake zai zo ya kawo musu gyara a halin da suke ciki. Wannan mutumin, kamar misali Kiristoci, suna raya cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai sauko daga sama zai kawo musu gyara. Na'am, wannan haka yake. Tabbas Annabi Isa alaihi salam zai sauko ya kawo gyara. Amma inda aka kuskure da tarihin nasu yadda aka ba su ba kamar yadda su suke fassarawa ba. Tabbas zai zo ne ya fassara ya kuma ya goyi baya ya yi biyayya ga wannan bawan Allah sahibul asr wa zaman Imam Hujja alaihi salam. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi yana cewa fa kaifa bikum illa idza sallabna Maryama kalfa imamikum. Ice ya za ku ji na jin daɗi da annashuwa da farin ciki idan ɗan Maryama ya zo ya yi sallah a bayan limaminku? Kaga a bayan Imamul Hujja alaihi salatu wassalam kenan. To babu shakka suna ta wannan zantuttuka, amma kuma ba su san mai gyaran ba. Haka zalika kuma akwai abin da ya shafi masu addinin Hindu. Su ma suna nan suna ta karantar da mutanensu, suna ba su haƙuri, suna gaya musu cewa wani mai gyara yana nan zai zo ya bayyana. Suka ce idan mai gyaran ya bayyana zai zo ya samar da gyara, ya ci gabantar da su masu addinin Hindu, ya murƙushe sauran addinai. Kaga wannan ba komai ba ne, Imamul Hujja suke sauraro, amma kuma yanda su suke fassara musu ba haka abin yake ba. Shi yasa ma wata shekara aka samu waɗansu mutanen Indiya suka je suka kashe musulmi 3,000 a wani masallaci, Suka ce wai ai wannan masallacin a nan ne aka haifi ubangijinsu, ana ce masa Ram. Shi ne daga baya musulmi suka ƙwace, so da haka yanzu suka yi jihadi suka ƙwato wannan masallacin, saboda idan wato ubangijin nasu ya bayyana, saboda haka sai ya samu mahallin da zai karantar da su. Alhali kuma ba komai suke jiran bayyana ba illa Imamul Hujja sahibul asr wa zaman. To akwai batutuwa da yawan gaske wanda suka sha ƙunshi wannan bawan Allah. Haka zalika kuma su kansu musulmi sun samu damuwa dangane da bayyanar wannan bawan Allah, saboda malaman musulunci sun musu fassare-fassare iri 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 a kansu. Waɗansu ma sun ruɗar da su, wasu su ce ba a haife shi ba, wasu su ce ai ma mahadin ma zamani ne, ba wani mutum ne guda ba, wai mahadin wai zamani ne. Kaga wannan duk shirme ne. So da haka abin da yake shawara shine mutum ya koma ya saurari wato kenan ilimin muka na iyalan gidan manzo Allah, ilimin Ahlul Bait alaihi salam. Su ne, ko in ce mu ne muke da tarihin Imamul Hujja, da ranar da aka haife shi, da gurin da aka haife shi, da lokacin da aka haife shi, muka san sunan mahaifinsa da mahaifiyarsa. Saboda mene? Saboda shi ne ɗa na ƙarshe a cikin ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda Imamul Baihaqi ya ruwaito a cikin Nurul Absar, yake cewa wato kenan idza ra'aytumur rayatu sauda qad aqbalat min Khurasan fa atuha walau habawan ala salji fa inna fiha khalifatullahi al-mahdi. Yace idan kuka ga bakar tuta ta bullo daga Khurasan, Khurasan kuma Iran kenan a yanzu, idan ta bullo to ku je ku yi tamassuki, ku yi riko da wannan tuta ɗin, domin a cikinta, wato ku je gurinta koda da jan ciki akan kankara ne saboda wahala. Saboda haka ya ce halifar Allah Imamul Mahadi yana nan tare da wannan tuta ɗin. A yau idan mutum ya sa hankali, ya sa adalci a cikin ransa, zai ga cewa ‘yan uwa ma'abota, wato magoya baya, almajiran Said Ibrahim Zakzaki, mu ne muke ɗanɗana kuɗarmu dangane da wannan zalunci da yake faruwa a wannan ƙasa da wannan duniyar baki ɗaya. Mu ne muke karɓar abin da muke karɓa daga azzalumai, wanda kuma su sun azzalumai sun sani sarai wannan takurawar da azabtarwar ba za ta taɓa sawa mu koma baya dangane da abin da muke yi ba. Illa iyaka su kuma ta nasu ɓangaren ba abin da za su iya yi sai su yi wannan abin, domin ba a taɓa samun azalimi ya yi saranda ya sallama wa gaskiya ba, ba a taɓa yi ba, illa ƙauma Yunusa kaɗai, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa. Saboda haka su suna nasu, mu kuma muna namu. Insha Allahu ta'ala wannan lamari ba zai taɓa rugujewa ba har sai ma'abocinsa ya zo ya tadda mu a kansa, insha Allahu ta'ala. To kaga akwai wannan batu. Saboda haka akwai bayanai wanda suka zo dangane da su Malam Hafizahullah cewa wannan lamari sai ya dangana da Imamul Hujja. To ala ayyati hal, Imamul Hujja akwai karatuttuka da yawa da bayanai masu zurfi da ike na ga magariba ta taho, dole ne na tsaya da wannan bayanin nawa saboda lokacin sallah yana gabatowa. Insha Allah ta'ala a wani wuri ma haɗu in Allah subhanahu ta'ala ya haɗa mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
صلوا على محمد.